Kamar yadda na gaya muku a bidiyo na na farko cewa zan muku bidiyo na biyu game da wannan trending platform ɗin. To, wannan bidiyon shine zai kasance na biyu, kuma zan yi muku shine akan tambayoyin da kuka yi ta yi min a bidiyo na na farko. Na gabatar muku da yadda za ku yi trending da kuma yadda za ku samu signal akan 1 minute. To, wannan kuma za mu yi shi ne akan 5 minute. Sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi trading akan BTC da kuma Ethereum na shi cikin wannan trending platform ɗin. In wannan ne ganinka na farko da wannan trending platform ɗin da nake gabatarwa, da buƙatan ka kalli na farko da na yi domin ka kalli wasu abubuwa. Sannan za ka iya samun link da ajiye a description wanda zai kai ka wajen da za ka yi rijista. Sannan wannan trending platform ɗin ya samu shaida da tabbaci da kuma amincewa akan an yadda a yi amfani da shi a hukumance. Gashi nan kamar yadda kuke gani, suna da certificate nasu wanda in kun shiga ciki duk za ku kalla. Kamar yadda a bidiyon mu na farko na tsaya na nuna muku yadda za a yi trending akan 1 minute signal. To, a wannan kuma zan yi focusing ne akan 5 minute signal, wanda shi ma profit nashi da ake samu na daban ne, ya bambanta da wancan. Sannan shi ma already na sassaka muku link a description na group da na sauran wajen da za ku ga signal. Duk za ku iya duba description ɗin sai ku bi kamar yadda zan yi muku a cikin wannan bidiyon. Wannan group da suke ba da signal na 5 minute ana buɗe shi ne daga ƙarfe 9 na agogon Najeriya zuwa ƙarfe 10. Daga nan kuma sai ƙarfe 5 na yamma, shi ma zuwa ƙarfe 6. To, in za ka yi trending a 5 minutes ɗin nan, da buƙatan ka tari lokaci. Shi ba kamar na 1 minute ba ne wanda shi always ko da yaushe suna ba da signal ɗin ba. Wannan sun ƙayyade iya lokacin da suke bayarwa kamar yadda in faɗa muku. Sannan in har kana so ka mori wannan trending ɗin da wannan signal ɗin, dole sai ka yi amfani da calculator. Ka bi tsarin yadda calculator ɗin yake da yanayin amount ɗinka. Ko nawa ne da kai a ciki, ka sa shi a cikin calculator ɗin ta maka calculation, sai ka fara amfani da amount ɗin da ta baka. Yanzu misali, ƙaddara $100 kai funding ka sa a ciki, kana so kai trending akan wannan 5 minute ɗin. To, in ka buɗe calculator ɗin naka kamar haka, za ka rubuta $100 ɗin ne, zai baka iya amount ɗin da za ka fara amfani da signal ɗin farko. To, da zarar sun ba da signal ɗin, ka fara amfani da amount ɗin da ka gani a farko. In ka yi winning ko ka yi losing, a na biyun ma ka yi amfani da amount ɗin da suka baka a na biyun. Haka haka za ka ke ta yi har izuwa lokacin da shi wannan lokacin zai cika na 5 minute da suke bayarwa na signal ɗin. Wanda in dai ka bi wannan tsarin calculator ɗin, sun tabbatar da cewa dole za ka ci riba akan abin da ka saka ɗin. To, yanzu gashi kamar yadda kuke gani, za mu yi trending ɗin. Da farko, kamar yadda in faɗa muku, dole ku kasance kuna cikin group da za su watan ainihin baku signal ɗin. Group ɗin suna buɗewa a wannan lokutan da in gaya muku. To, sai ku bar notification naku a buɗe, yadda da zaran notification ɗin ya nuna muku cewa eh, za a ba da signal ɗin, sai ku shiga domin ku gani. To, yanzu ba mu shiga calculator mu saka adadin abin da muke so mu trading ɗin da shi. Kamar yadda an faɗa muku, ko nawa amount kake da shi, za ka rubuta shi ne a nan wajen, sai ka danna calculate. To, zai maka calculating ɗin abubuwan da za ka saka. Kana da buƙatan wannan pejin ka yi screenshot nashi ka ajiye domin ya baka dama kake zuwa kana ganin abin cikin sauƙi. To, ni yanzu na yi screenshot nashi, gashi kamar haka. Sai ka koma zuwa cikin wajen trending ɗin, watan BTC ɗin. To, ka tabbatar da ka saka shi akan 5 minute kamar haka. To, daga nan sai ka je ka duba signal ɗin da suka bayar a daidai lokacin da suka baka. To, sai ka dawo wajen calculator naka, sai ka ga nawa ya kamata ka fara trading a farko. To, yanzu zan saka 0.098 kamar yadda suka ban a amount ina da in saka $100. To, sai ka zo wajen sai ka rubuta kamar haka. To, daga nan sai ka zaɓa, in small suka baka sai ka taɓa small, in odd suka baka ko big sai ka zaɓa a signal ɗin za ka gani, sai ka danna wajen da aka ce maka trade. To, da zaran ka danna trade, za ka jira shi wannan minute ɗin su gama, wanda daga nan za ka ga abin da ka samu.
To gashi nan kamar yadda kuke gani, na tara lokutan zuwa kusan ƙarshe domin mu taƙaita bidiyon. To kamar yadda kuke gani, signal da calculator ta bamu mun riga da mun ci. To yanzu za mu ƙara zuwa mu duba wani signal ɗin, wanda in kana so ka kalli abin da ka ci na previous, za ka iya zuwa ku duba ku gani. In kun duba za ku ga shi nan mun yi winning. Sannan nan record ne da yake nuna winning da kai da kuma loss da kai, duk in ka shiga wajen za ka iya dubawa ka gani. To yanzu ba mu ƙara komawa shi na cikin 5 minute ɗin domin mu ƙara yin trading ɗin. Shi ma still za ka duba calculator naka ne, gashi nan kamar yadda kuke gani. To yanzu a trading namu na biyu za mu saka 0.245. To sai ka dawo cikin wajen, sai ka saka amount ɗin 0.245, sai ka zaɓi 5 minute ɗin, sai kuma ka je ka duba cikin signal ɗin ka ga me suka ce ma ka zaɓa. To sai ka zaɓa, sai ka ƙara danna trade. To shi tsarin yadda ake yin na 5 minute kenan. Sai ka jira shi shi ma lokutan su ƙara ƙarewa domin ka ga nawa ka ci a ciki. Yanzu kafin lokacin ya ƙare, bara mu yi amfani da wannan lokacin mu trading a 1 minute, wanda shi na gaya muku signal ɗin shi ko da yaushe ne, always 247 1 minute signal yana nan, za ka iya zuwa ka duba. To yanzu ba mu je mu duba signal na 1 minute domin shi ma mu trading a kansa. Shi ma za ka bi the same process da ka bi na 5 minute wajen amfani da calculator ɗin. To misali, bara mu fara da shi na 1 minute ɗin domin mu mori wannan lokacin, ba sai mun jira 5 minute ɗin ya gama ba. To yanzu shi ma gashi na 1 minute mun danna, za mu yi trading a kansa, wanda kafin 5 minute ɗin ya yi shi ma kun ga da mu samu wani abu. To yanzu ban ƙara dubawa signal na 1 minute. To gashi na 1 minute ya kusa ƙarewa, sauran sakanni. To already na 1 minute ya gama, gashi nan kamar yadda kuke gani na ci nasara a kansa. To gashi nan na 5 minute namu shi ma yana tafiya, saura sakan 50. To a yanzu zan jira na 5 minute ɗin ya gama domin na ga nawa na ci kafin na koma na 1 minute ɗin. Ina amfani da lokacin ne domin na taƙaita na samu na gama abin da zan yi a cikin lokaci ƙalilan. To kuma za ku iya yin haka. To gashi nan kamar yadda kuke gani, na 5 minute ɗin ma mun samu. To already za mu ƙara zuwa mu duba signal, sai mu danna mishi nasa. To shi na 5 minute ɗin za mu jira shi har ya minti 5, wannan kuma kawai za mu jira na minti 1 ne. To amfanin shi na 5 minute ɗin an fi cin riba ne sosai, yana ninkawa fiye da na 1 minute ɗin. Bayan tsawon lokuta da na ɗauka ina yin trending, gashi nan record ɗina, gashi nan wa'inda na ci da wa'inda na faɗi. Sannan suna da wani tsari wanda yanzu in kai trending a signal da suka baka na calculator ɗinka ƙwaya takwas ɗin nan, in ka yi losing har na ƙwaya takwas ɗin, to za ka iya shigowa wajen order ɗin nan ka yi screenshot na losing da kai ga baki ɗayansu, sannan kuma ka yi screenshot na shi ainihin calculator ɗin da amount ɗin da ka saka, sai ka tafi zuwa customer care nasu domin ka sanar da su, za su dawo maka da abin da ka rasa. Tun da dama shi signal ɗin AI ne yake ba da shi ai. To za ka iya zuwa ka shiga ka masu bayani, in na today ne, in yesterday ne, in ma waye, duk dai za ka iya zuwa ka shiga wajen da aka rubuta profit loss report ɗin nan, sai ka yi musu report, to za su dawo maka da dukkan abin da ka rasa zuwa cikin account ɗinka. Sannan kuma tsarin dawowan gashi nan kamar hakan nan yadda kuke gani.
Idan ka yi trading ne akan 5 minutes a BTC kuma kai losing ɗin duka ƙwaya takwas ɗin da calculator ya baka, to za su dawo maka da kuɗinka ne ga baki ɗaya, 100% refund, za su dawo maka da abin da kai trading ɗin ga baki ɗaya. Sannan a 1 minute kai trading ɗin, kai losing ɗin shi ma duka signal da aka baka ƙwaya takwas, za su dawo maka da 50% na total ɗin abin da kai losing. Misali, ka saka dala 50 ne kai trading kai losing, to za su dawo maka da dala 25. Sannan kuma akan kowane trade da kai na Ethereum ne ko na BTC kai losing daga kan dala 10 zuwa dala 49 a rana, za su iya dawo maka da 10%. Haka in kai trading akan BTC ko Ethereum ɗin shi ma wanda ya kai daga dala 50 sama, to za su dawo maka da 15%. Gashi nan dai kamar yadda kuke ganin tsarin a rubuce. Tsarin wannan trading platform ɗin kenan. Sannan kar ku manta akwai romo-romo da ake samu na referring, wanda kusan na ɗaya daga cikin abin da ya saka kawo muku bidiyon nan. In kai inviting ɗin mutane, akwai abin da ake samu kamar yadda na muku bayani a bidiyo na na farko. To in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna subscribing, sannan kuma liking, sannan da akwai buƙatan tambaya za ku iya aje min a comment section. Sannan duk wani link da kuke buƙata, kama da kan customer care da link na Signal na Telegram nasu, already na saka a description, in kun duba za ku gani. Mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.